Hassana da Usaina ko Hassan da Usaini tagwaye. Biyu. Kyautar Allah ne samu.
Shigowar tagwaye masu kama ɗaya cikin tufafi iri ɗaya, kowanne da abokin haihuwarsa, abin da yake nuni da shaƙuwa da ke tsakaninsu. Haɗuwa ce da take ba da dama ga 'yan biyu da ke sassa daban-daban su haɗu domin sada zumunci da nuna 'yan uwantaka ba tare da la'akari da jinsi ko shekaru ba. Fuskoki ne da ake gani na Hassan da Husaini ko Hassana da Husaina a duk lokacin da aka kirawo taron sada zumunci, abin da a mafi yawa.
Na kagu ranar ta zo tun jiya, sai in ce mata ƙarfe nawa ne ma suka ce yau ana tashi, na ce kafin makara ƙarfe nawa ne, ta ce min ko 2 aka sa, na ce to gaskiya mu je da wuri.
Dan ba na mantawa lokacin da muka fara zuwa taron nan, gaskiya na yi farin ciki sosai da na ga dama haka muke da yawa a duniya. Sannan kuma da na koma gida, gaskiya farin ciki na ya kasa ɓoyuwa. Duk wanda na haɗu da shi sai na faɗa masa, kai dama haka muke da yawa a duniya, kun gan mu kuwa lokacin.
Dialogue da ake cewa tsakanin 'yan biyu, dan uwa da dan uwansa, gaskiya wannan.
Yan biyu kala-kala, wasu ni da ban ma san akwai yan biyu haka ba, amma sanadiyar wannan taron gashi na gani, na gan su, kuma ina jin daɗi.
Wani abin sha'awa a taron, ana gudanar da wasanni na nishaɗi da ya haɗa da na gano abokiyar tagwaitaka a cikin da yawa a yayin da idon ɗaya ke rufe da ƙyalle. Wani labari mai daɗi, irin wannan zumunci yakan ƙullu ta hanyar auratayya, ta yadda tagwayen kan daidaita su auri juna. Mai shekaru 49 Hassan Muhammad na ɗaya daga cikin waɗanda ya amfana da wannan zumunci a yayin da ya auri Hassana Aliyu, ita ma 'yar ƙungiyar tagwaye. Duba da irin nasarorin da aka samu a aurukan da suka gabata tsakanin 'ya'yan ƙungiyar.
Hassana ta ce, ni wallahi Husaina ta ce, komai nasu guda, sun ba ma iya yin bambanci. Ba ma iya rabe ɗaya mun gaza gane su.
An ƙarƙare taron da wasan ƙwallon ƙafa tsakanin ɓangare masu suna Hassan da kuma ɓangaren masu suna Husaini, a inda ɓangaren Hassan suka lallasa ɗaya ɓangaren da ci 2-0.